الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, kamar yanda al'umma suka ga abubuwa suna ta faruwa na abin da ya shafi maganar da shugaban ƙasar Amerika ya yi a kan Najeriya. To, da farko na raba maganganun gida uku. Na farko, dangane da su musulman Najeriya, musamman na arewa. Na biyu, dangane da kiristocin Najeriya waɗanda suke musamman na arewa. Na uku, dangane da gwamnatin ita Najeriya ɗin, musamman waɗanda suke a cikin gwamnatin suke ƙoƙarin ganin abubuwa sun daidaita. Abu na farko, bari mu fara da su musulmai ɗin. Lallai yana da kyau musulmai su sani ko su tuna tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da aka zo aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama labari da shi da sahabbai cewa lallai mutane ko kafirai suna taron dangi don su ga ƙarshen Annabi da sahabbai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Sai Allah ce, fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana labari na irin kaidi da tashin hankali da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka tsinci kansu a wancan lokaci na taron dangi da makiya Allah suka yi ƙoƙarin yunƙurin yi musu. Amma musulman wancan lokacin ba su ruɗe ba, hankalinsu bai tashi ba. Me suka ce da aka ba su labarin? Abinda suka ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To a yau musulmanmu, ina kuka manta da hasbunallahu wa ni'mal wakil? Har wani tataccen arne makiyi Allah zai iya ɗaga muku hankali. Yana da kyau lokacin da wannan bagidajen arnan wanda bai san ma ta inda aka sa gaba ba, bai san ma inda shi kansa ya sa gaba ba, ruɗaɗɗe ne, lokacin da ya fito yana waɗancan maganganun, me ya kamata ku ji a ranku? Sai ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma yana da kyau musulmai su sani, idan ka ji ana maganar ko Yahudawa suna cewa 'yan ta'adda, abin da suke nufi duk wani mai sallah. Musulmai su san wannan, duk wani mai sallah da shi suke. Kuma su ba addini ya dame su ba, domin ba sa yin addinin, ƙarya suke yi. Su ba sa yahudancin, kuma sannan dama su ba za su yi musulunci ba. Saboda haka su abin da ya dame su a duniya kurin su gina rayuwarsu, su zalunci al'umma, su cuci mutane. Kuma wanda suka fi zalunta, wanda suka fi ki, shine musulmi, domin shi yake da Ƙur'ani, shine a cikin littafinsa Allah subhanahu wata'ala ya tona musu asirin da babu wani littafi da ya tona musu asiri irin Alƙur'ani. Shi yasa suka tsani musulmi da musulunci. Saboda haka wannan ba abin mamaki bane. Wannan dama idan Amerika da ƙawayenta ba su fito sun yi irin wannan furucin kan musulman Najeriya ba, ya kamata ma ya zama abin mamaki, sai su zama kamar ba Yahudawan gaske ba, sai su zama kamar ba makiya Annabi da musuluncin gaske ba. Amma wannan da suka yi shi yake nuna cewa lallai musuluncin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, wallahi musulunci ne gangariya. Dan duk lokacin da kake musuluncin da ka ga ba Yahudi har ya maka barazana da kisa, wallahi musuluncin ka kasare ko a gurin Allah, bi iznillahi musuluncin ka ya karku. Domin idan musuluncin ka dan jabu ne, ai su sun san musulunci dan jabu, sun san musuluncin ƙarya. Wallahi yau musulman Najeriya, idan musuluncin ƙarya muke yi, idan musuluncin ƙarya musulman arewa suke yi, na rantse da Allah America har agaji za ta dinga kawowa tana tafa mana, tana cewa mu musulman kirki ne. To amma saboda na gasken muke, shi yasa ba za mu taba, ba za su taba Yin bacci ba, har in sun samu dama akan mu sai sun ga ba ma nan, sai sun ga ba ma numfashi. Dama su ai iya ƙarshen abinda ba Yahude zai yi maka, iya ƙarshen abinda arne zai maka a matsayinka na musulmi shine ya ga ka bar duniya, shine iya abin da zai. Ai in ba ku manta ba, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana irin waɗannan labarukan a cikin Alƙur'ani ƙarara, ba a kaikaice ba. A lokacin da arnan wancan lokacin, ko dai ka ce mushrikai ko ka haɗa su da irin waɗannan Yahudawan zindiƙai mutanen banza, suka dinga gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna masa alƙawarin mutuwa, suna masa alƙawarin cewa ai duk abin da yake ai zai mutu. A wancan lokacin sun rasa yadda za su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, da sun samu dama za su kashe shi, amma da suka kasa samun dama sai suka dinga me? Suka dinga cewa ai zai mutu, in ya mutu kowa zai huta. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya mayar musu da martani da kansa cikin Qur'ani. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah ya ce ban mu taɓa sanya wani ɗan adam, wani mutum a doron ƙasa, ba mu taɓa sanya shi ya dawwama ba. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka bar duniya yau aka wayi gari ka mutu, ka rasu, ka tafi, afahumul khaliduna, su za su dawwama? Saboda haka iya ƙarshen abin da bai hude zai maka, yi maka barazana da mutuwa. To mu muna son mu tura masa sako, mu mun girmi wani ya mana barazana da mutuwa, domin mutanen farko sahabbai waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da aka musu barazana, da aka musu irin wannan barazana ɗin, me suka ce? Ca suka ce hasbunallahu fakashawhum, bai tsorata su ba, fazadahum imanan. Wallahi tallahi ya kamata barazanar Trump ta ƙara wa musulman Najeriya imani, barazanarsa ta sa ku ƙara kankame addini. Wannan shi yake nuna cewa addinin da kuke yi da gaske ne, kuma babu wanda ya isa ya zare mana ido akan addinin musulunci, wai saboda tsoron kada mutum ya shafe mu a bayan ƙasa, saboda tsoron kar mutum ya kashe mu, wai sai mu ja baya. Wallahi tallahi mutum ya makara. In ka kashe mu akan wannan addinin, idan Amerika yau ta cillo makami mai linzami akan musulunci ne, ai kowa ya gane karara akan musulunci ne, sai suka kashe mu, wallahi riba muka ci. Za mu shiga cikin waɗanda suke shahidai, waɗanda aka kashe su saboda addininsu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma a Alƙur'ani ya faɗi irin falala da matsayi da wanda aka kashe dan addinin musulunci zai rabauta da ita. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Ka duba saboda matsayi da ɗaukaka da wanda yake da ita in an kashe shi akan wannan addinin. Allah ya ce kada ku yi tsammanin wanda, kar ku ce, kada ku dinga cewa waɗanda suka mutu akan hanyar Allah, kar ku ce, kar ku dinga cewa wai matattu. A'a, bal ba haka bane, ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'uruna. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗi irin yanayin wato guri na matsayi da ɗaukaka da wanda aka kashe kan wannan addinin zai samu. Saboda haka mu muna tabbatarwa da duniya da Amerika da duk wani tataccen ɗan iska cewa akan wannan addinin wallahi mun shirya mu mutu. Kuma ba Najeriya da ma ba shari'a da ake cewa wai za wai jihohin da suke shari'a musulunci wai za su yau dama Najeriya shari'a musulunci yake. Duk wanda ya ce Najeriya wai shari'ar musulunci ake, ya yaudar kansa, dama ba a yi. Kuma magana nan da ta je ta zagayo magana ce kan in an taɓa mutuncin Annabi, mu musulmai muna cewa mu yadda ba. Kuma abin da ya sa dama malamanmu suke cewa da sauran magabata suke cewa a daina ɗaukan doka a hannu, saboda ana tsammanin in an ba wa gwamnati za ta iya ɗaukan mataki kan wanda in ya taɓa mutuncin Annabi. Shi ne dalilin da ya sa ba ma ɗauka. Amma haka wai gari ya gaje shari'ar musuluncin duka babu ita, an shafe ta. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya taɓa mutuncin Annabi a gurin zamu yanke masa hukunci, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Mu duniyar nan a gurin mu, wannan duniyar akan wannan addinin, akan wani rara gefe da ake yi na maganar a taɓa mutuncin Annabi, an taɓa banza. Mu a wurinmu billahi lazi labari ne na ƙarya, sai dai in ba mu da rai. Kuma lallai su Yahudawan da 'yan kanzagin su, ko kuke jin tsoron mutuwa, wallahi mu ba ma tsoronta ko daidai da sakan ɗaya, wallahi ba ma shakkata akan wannan addinin. Wallahi in mun mutu mun ci gaba dan da mu rayu a cikin wannan addinin, rayuwa ta kaskancin da addinin muna gani a ci mutuncin Annabi a gabanmu, a ci mutuncin addinin musulunci a taka mu, wala gwara ba mu da rai. Ƙarya kuke, kuma ba wani wanda ya sai zare mana ido. Kuma wannan magana da wannan mahaukacin yayi, wannan shugaban ƙasan, wallahi tallahi ko Ni da na kwanta bacci ma, billahi lazi, ranar ma sa na bacci ta da munshari, domin dama an zo gabar da kurin dama ya kamata, dama tuntun muke jiran ya kamata a zo nan gurin a wuce. Abu na biyu, dangane da waɗanda suke kiristoci musamman na arewa suke ganin kamar cewa wai suna munna karansa ya kama zaki. Jan hankalin da zan yi akan ku, na farko, ku kun san abin da shugaban ƙasar Amerika ya faɗa, ku kun san ƙarya yake. Ku kun san ai kun akwai Bible, shine littafin da kuka yi imani da shi. Idan wani ya isa a cikin ku kiristoci, dan Allah ya fito ya daga Bible ya rantse ya ce abin da shugaban ƙasar Amerika ya faɗa cewa an fi kashe kiristoci a arewacin Najeriya gaskiya ne. In a cikin ku in wani ya isa ya rantse da Bible, in kun isa. Ba ni na san ba wanda ya gigin fitowa ya daga Bible ya rantse kan abin da shugaban ƙasar Amerika ya faɗa gaskiya ne. In ko mutum ya kuskure ya fito ya wannan rantsuwar da Bible, ya nuna ce wallahi ko da dai Bible din ne, mun yi da Bible littafin Allah ne. Duk wanda ya rantse, wallahi tallahi wannan rantsuwar sai ta ci shi, sai ya wulaƙanta. Kuma abu na gaba da nake so in gaya muku, ga yaki nan ana Amerika tana yi da ita da Isra'ila a Palestine. A Palestine ku je ku tambayi, ku je ku kiristoci ku tambayi adadin churches, church guda nawa Amerika ta rusa a can. Duka cikin kishin kiristoci ta dai ta wannan barnar.